أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda tasha Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda a Sheikh Abubakar Idris ke gabatar mana. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Sannan kuma malam, barkan ku dai.
Insha Allah. To malam, mai masu kallo, muna fatan kun ga Allah da ikonsa ya ba malam ikon shigowa cikin wannan fili, kuma muna fatan ba a manta ba barnamiji ɗin da muke, wato shiri ɗin da muke magana a kansa, ko kuma maudu'in da ake magana wato akan gida na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da matsayinsa da makaminsa. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi. Akan makalla, za mu dawo gare ku. Zama da ya gabata kun ko in ce mun yi tambaya dangane da abin da ya shafi cewa wasu suna cewa mata annabi suna cikin Ahlul Baiti. To kun fara yi mana bayani, sai zama lokaci ya yi halinsa. Ban san ba nan zai ku samu dama sai ya zama an amsa mana wannan bayani insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyarmu zuwa ga annabin tsira na rashin ita wannan baiwar Allah Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, wato wadda ta kasance ɗiya ƙwara ɗaya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari a raye bayan ya yi wafati, bayan kuma wafatin shi da wasu kwanaki ita ma ta yi wafati ko ta yi shahada sakamakon wasu abubuwa da suka auku daga ɓangaren wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a rayuwar shi ya yi ta bayanin wace ce ita da matsayinta da darajarta da yadda ya kamata muminai da musulmai su riƙe ta, amma bayan wafatinsa da 'yan kwanaki abin da ya faru ya faru har ya sanadiyan wato komawarta zuwa ga Allah. Ba wannan ba ne bincikenmu.
Wato shahada kenan.
Zuwa shahada har ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
A nan kafin in shiga cikin bayani ko binciken da muke, zan so in yi bayani akan wata ruwaya da aka ciro ta daga cikin ɗaya daga cikin littattafan Ahlus Sunna. Wannan littafin na wato Al-Mustadrak da kuma littafin Sunan Tirmizi, wanda yake bayanin Sayyida Zahra da darajarta da matsayinta a wajen manzon Allah. Wanda ruwaya tana cewa ne a duk lokacin da manzon Allah zai yi tafiya da zai bar gari, to mun sani mutum in zai tafi yakan je ya duba masoyan shi na ƙarshen ƙarshe, ya yi sallama da su, saboda tafiya ce, ya ban kwana da su, za a dawo ko ba a dawo ba.
Sosai.
Sannan kuma in ya dawo, farkon waɗanda zai iya riƙa komawa ya fara isa gare su kenan, su waɗannan masoyan shi na ƙarshen ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance duk in zai yi tafiya ya bar gari, ƙarshen wadda yake haɗuwa da ita ita ce Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Hakanan kuma idan ya dawo, ita ce farkon wacce yake haɗuwa da ita bayan ya dawo daga tafiya. Kamar yadda malam kuka yi tambaya dangane da bincikenmu da ya gabata muka tsaya, muna bincike ne akan wannan aya ɗin wadda take bayanin gida na Sayyida Zahra da Imam Ali, darajar shi da kuma daraja na waɗanda suka rayu a wannan gida ɗin. Muka yi ta bayani tun daga ayoyi da hadisai a zamaman da suka gabata masu yawa, wanda har muka zo kan ita wannan aya ɗin tana daga cikin ayoyin da suke bayyana Daraja da matsayi na Ahlul Baiti farko da kuma wannan gida da suka rayu a cikin shi, wanda hatta lafazin albait ɗin ya zo a cikin ayan Alƙur'ani. Wannan kuma falala ce zuwan wannan gida ɗin kawai.
Allah.
To a cikin bincikenmu kukan kawo mana wani tambaya ko ishkali da wasu za su iya yi su ce to ai da a cikin ayoyin da suka gabata na wannan kafin wannan aya ɗin yana magana ne akan matan manzon Allah da gidajensu, bayan kuma nan sai ya kawo wannan aya ɗin, wanda a zaman da ya gabata har mun yi ishara tun kafin mako bujiro da wannan ishkali ɗin da malamai suke yi. Mu mun bujiro da shi kuma mun ba da jawabi a cikin littafin nan, littafin Tafsirul Qurtubi.
Na'am.
To a shimfiɗar da muka fara a zaman da ya gabata mun kawo cewa akwai bambanci tsakanin ma'anar kalma na luga ko na harshen wannan yare ɗin da kuma istilahi, wato wuraren da ake amfani da shi.
Na'am.
A tabbaci haƙiƙa Alƙur'ani mai girma lafazin Ahlul Baiti, wanda kaman ishkali ne na cewa matan annabi suna ciki, lafazin Ahlul Baiti lafazi ne da Alƙur'ani ya yi amfani da shi da istilahi, ba wai da ma'ana ta luga ba.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya amfani da wannan lafazi na Ahlul Baiti, wato iyalan gida ko mazauna gida, da lafazi na istilahi ba wai da lafazi na luga ba.
Na'am.
Sannan ruwayoyi su ma da wannan istilahi ɗin suka yi magana.
Allahu akbar. Na'am.
Haka malaman tafsiri a haka suka fassara shi. Idan muka fahimci wannan, za mu ga hatta a ƙur'ani ba wuri ɗaya Allah ya amfanin da lafazin Ahlul Baiti ba da ma'anan istilahi.
Na'am.
Sannan a hadisi ba wai a iya wannan hadisin da muka karanta ba a zaman da ya gabata na cewa manzon Allah ya sanya su a ƙarƙashin wato mayafi, ya karanta wannan aya kuma ya kira su da Ahlul Bait har ya musu addu'a. Sannan kuma da waƙar da ta auku wanda muka ishara da ita na zuwa da ya ta yi gidan nan, wanda kuma wannan zuwan kawai ya ishi falala ga wannan gidan. Manzon Allah ya tashi da ƙafafun shi masu daraja ya taka tsawon watanni yana zuwa yana karanta wannan aya kuma yana cewa waɗannan su ne iyalan gidan shi, su ne Ahlul Baiti.
Na'am.
To idan muka dawo hatta a cikin hadithu thaqalain, a cikin hadithu thaqalain su waye manzon Allah ya bayani akan su ne?
Na'am. Ƙwarai.
Inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihi ma lam tadullu ba'di abada.
Ya Kitab.
Su wane ne?
Ƙwarai.
Kitaballahi wa itrati ahli baiti.
Wa ita. Allahu akbar. Na'am.
Nan ma ya amfani da istilahi ne, ba wai yana nufin duka hada matan shi da sauran, kamar yadda muka ce hada ma baƙi da ma wato mage da za a iya kiranta da Ahlul Bait ba, ba haka ba ne ba.
Ƙwarai. Eh.
Yana nufin su waɗannan kenan.
Tunda in haka ne malam, kamar bayanin ku na baya cewa Ummu Salma ta yi ƙoƙari ta shiga, amma aka ce a'a, shi kai ne khairu misali.
Suntum manzon Allah ya ce wannan kawai ya ishe mu jawabi na cewa shin matan annabi suna ciki ko ba su ciki.
Na'am. To na'am.
Saboda ta zo ta ce ta yi tambaya shin tana daga cikin waɗannan ahlul baitin da ya ma wannan addu'a ɗin ta shiga a ƙarƙashi?
Ƙwarai ta shiga, eh.
Ce a'a, wannan kawai ya isa.
Allah.
Da haka a nan yana nuni manzon Allah ya amfani da Ahlul Baiti da wasu mutane keɓantattu kuma wani gida keɓantacce.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ba wannan ba, mu ajiye wannan gefe. Mu dawo akan siyaƙin ayan da malaman suke yin ishkali suke magana akan cewa matan annabi na ciki. A siyaƙin waɗannan ayoyi ɗin farko da yana cewa biyut ne.
Na'am. Ƙwarai.
Kasu manta a ƙara koma a ɗauki alƙur'anin a karanta biyut yake cewa wa ƙarna fi biyuti kunna.
Fi buyutikunna. Na'am.
Wato su matan nan su zauna a gidajensu, kamar yadda ya zo a tarihi kowace tana da gida, ba wai a gida ɗaya suke a haɗa ba.
Ƙwarai. Sosai.
Sannan kuma da ya gama wannan bayani ɗin sai ya kawo wannan aya ɗin.
Allahu akbar. Na'am malam.
Da ya kawo wannan aya ɗin sai ya ce albait, Ahlul Bait.
Na'am.
Inda siyaƙi ma hatta za su ce mana siyaƙi ya tafi a tare yanda yake, su kafa mana dalili da wato dilalatu siyaƙ,
Eh. Eh. Ƙwarai.
ya kamata a ce ya ce ne ahlul biyut.
Ƙwarai.
A yaren Larabci.
Duk a huta kuma dama'ir kai ya canza.
Dama'ir kar su canza, ka a mai da shi daga maza, daga mata a mai da shi zuwa ga maza.
Mhm. Sosai haka yake.
Sannan kuma kamar yadda fasaha ta Alƙur'ani shine wannan, kamar mu ce ko saja'u ko wani abu makamantansu, in ya fara da biyut ko wani kalma yakan dire da ita.
Mhm. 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 Mhm.
Kuma da ya fara da ita ya kawo wannan makɗa'i ɗin, kamar yadda muka nuni cewa wasu malaman sun ce ba a tare suka sauka ba.
Sosai. Mhm. Allah.
Daga baya ne manzon Allah ya sanya wannan aya ɗin, domin shi ne ke bayanin inda za a ajiye kowace aya a cikin Alƙur'ani.
Allah. Eh. Sosai. Sosai. Ahsant.
Mu ajiye wannan a gefe, sai mu dawo cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani.
Mhm. To.
Ya tattake waje akan wannan matsala ɗin kan bayanin Ahlul Bait.
Mhm. Na'am.
Shi yana daga cikin malaman Ahlus sunna da suka tsaya tsaye akan cewa Ahlul Bait ta keɓanci waɗannan bayan Allah ne da manzon Allah ya bayani.
Allahu akbar. Na'am.
Duk wanda ke buƙata ya koma tafsirin nan na lokaci ne ba zai ba mu ba, amma littafin muna yana nan tare da shi mun zo.
Mhm. To.
Ya koma ya duba tafsirin wannan aya, sai ya ga me Ibn Hajar al-Asqalani ya yi ta'aliki akan wannan.
Mhm. Bayani. Na'am. Mhm.
Sannan kuma ya koma cikin tafsirin nan na Al-Qurtubi ya ga me suka ce.
To. Allah.
Sannan ya koma a cikin tafsirin nan na wa Al-Tha'labi.
Na'am. In dai dalili ake nema ba sai rai ba.
In dai dalili ake nema, a koma cikin waɗannan littattafan tafsirin a ga suya suka fassara su.
Na'am. Na'am. Mhm.
Mu ajiye wannan gefe, sai mu dawo akan cewa wannan aiki da Ummu Salma ta yi, shi kawai ya ishe mu dalilin cewa lallai Ahlul Bait matan Annabi ba su a ciki, kuma har ya lissaho su a wurare daban-daban da ruwa ya yi ma mabambanta.
Mhm. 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 Ƙwarai.
Sannan idan muka zo ma hatta ma mu yi bahasi akan wato siyaƙi ɗin nan da suke kafa mana dalili akan shi.
To. Eh, na'am. Mhm.
Siyaƙi yaushe siyaƙi yake zama dalili ko hujja a bahasi na malamai?
Ƙwarai.
Siyaƙi yana zama hujja ne, wato siyaƙi suna sha shi daga cikin adillatul lafziya ko kuma ƙara'inin lafziya waɗanda ake ƙoƙarin fahimtar ma'anan jimla ko magana in ba a gane ba.
Mhm. Mhm. To.
Wanda kafin ita akwai wata ƙarina ɗin da ya kamata malamai suka kuma sunna da shi a duka sun yarda da wannan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kafin ƙarina, wato ƙarinatu siyaq, wannan bahasi ne na ɗaliban ilimi da istilahohinsu ne, su ne muke amfani da su, kada wani ya ji kaman muna faɗin wasu abu.
Na'am. Eh, na malam usul. Mhm. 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 Eh, ai da yake akwai masu karanta, eh, suna ji.
Masu sauraro suna fahimtan, za su fahimci me ake nufi da waɗannan, musamman ɗaliban ilimi da malamai.
Mhm. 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 Mhm.
Ana amfani da ƙarinatu siyaq ne idan ya kasance babu bayan da yake fassara wannan abun.
Mhm. Na'am.
To mu kuma muna da bayani.
Mm.
Farko, Alƙur'ani yana amfani da lafazin Ahlul Baiti ne da ma'ana ta istilahi ba ta luga ba.
Allah gata ma. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mhm. Mhm.
Manzon Allah a hadisu thaqalain ya yi amfani da shi da ma'ana ta istilahi.
Mhm. Ƙwarai.
Sannan wato a wannan waƙi'a da ta faru, manzon Allah ya nuna mana su wane ne Ahlul Baiti.
Ƙwarai.
Duka
Ba abu ba ne mabaham.
ba abu ba ne bare a ce ana neman fassara ko ƙarin haske.
Balantana mu kuma yana neman fassara da ba. Na'am. Ahsant.
Sannan bugu da ƙari, Ummul Muminina tana nan, Ummu Salama tana nan a cikin gida, Safiya tana a cikin gida.
Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mm.
In haka ne, lokacin da ahsantum duk sai a kira su, sai a rufe a karanta wannan aya ɗin.
Inda suna ciki da duk sai a kira su da gaba ɗaya sai a rufe a lulluɓe su, eh, sosai.
Sannan kuma ga Ummu Salama ta so ta shiga, aka ce mata ba ta, wato mata ba su daga ciki.
Allah. Khairu shahid. Mhm. Allah.
Akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci, ɗaya daga cikin malaman, wato malaman tafsiri yake cewa matan Annabi ba su a cikin Ahlul Baiti.
Na'am. Mhm. Mhm. To. Na'am.
Me yasa? Saboda ita mace tana komawa zuwa ga ina ne?
Na'am.
Ga ahalinta.
Ahalinta. Na'am. Ya Allah.
Ya ce idan aka saki mace, dama ba gidan take ba, ta baro gidansu ne ta zo zaman aure.
Mm. Allah gata. Mhm. Ƙwarai.
Idan aka sake ta tana komawa ina ne?
Zuwa ahalin.
Zuwa ga ahalinta.
Ya Allah.
Don haka hatta a wannan daga cikin malaman tafsiri ne yake faɗin wannan magana na kuma ahalus sunna, ya ce matan Annabi ba su a ciki.
Mm. Mhm. Allah.
Kuma a dukkan ma aka koma a binciken ilimi za a ga mace ba a lissafa ta a cikin ahalin mutum.
Ya Allah. Mm. Mm.
Sannan kuma kamar yadda nake ƙara ƙarfafawa, wannan aya ɗin a siyaƙinta da ta kawo biyut biyut, ba wanda zai iya ƙaryace cewa matan annabi ba gidaje gare su ba, tunda har ga Alƙur'ani mai girma me ya ce mana? Albiyut ya ce mana.
Ƙwarai.
Wa qarna fi biyutikunna.
Eh, matan gaya sosai.
Haka kenan gidaje gare su. Amma da ya zo nan bai amfani da lafazin albiyut ba, sai ya amfani da lafazin mai ahalul baiti.
Ƙwarai.
Don haka waɗannan mutane ne da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta bayani a wurare mabambanta, kuma wannan gida yake nufi ba wani gida ba.
Allahu akbar. Ahsanta malam.
Sannan ƙari akan haka, malaman ahalus sunna
To.
sun yi ijma'i, wato ijma'i istilahi ne, sun yi ijma'i akan cewa wannan aya ɗin ko wannan yanki na aya ɗin ba shi daga cikin waɗannan ayoyin, afwan, ba tare suka sauka da wannan ayoyin da suke bayani akan hukunce-hukuncen matan annabi ba da kuma su zauna gidajensu da sauransu.
Na, eh, na'am. Sun haɗu. To.
Wannan ta sauka ne a lokaci daban.
Na'am.
Kenan in muka ɗauki wannan ijma'i na malamai, za mu ce wannan saukar wannan aya shi ita kanta daban, lokaci daban, ya isa dalili akan cewa waɗancan ayoyin da ake magana da waɗannan mutane ɗin wannan daban ne.
Eh. Sosai. Zuciya masu kiya yaƙi.
Don haka siyaƙi ɗin koya kai ba zai tafi ba, ba za ka iya ba da dalili ta hanyar wannan siyaƙi ba.
Eh, ba zai haɗu ba, eh. Ƙwarai.
Kuma kamar yadda na ce, a siyaƙi ana kafa dalili da shi in babu nassi.
Sosai.
Mu kuma babban nassinmu shine Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Kuma Ahlul Bait ya ce.
Ga ƙwarai, ƙwarai.
Babban dalilinmu na biyu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mai fashin baƙi, ya fassara shi da Ahlul Baiti cewa waɗannan bayan Allah.
Sosai. Gashi ya fassara ya bayyana. Ƙwarai. Sosai.
Na gaba sannan kuma a hadisu thaqalain a wurare daban-daban ya yi bayanin Ahlul Baiti, ku riƙe waɗannan bayan Allah, wato ku riƙe waɗannan nawayen abubuwa guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana, waɗanda su ne za su riƙa wato fashin baƙi na wannan littafi mai girma.
Iyalai.
A nan ne a taƙaice muke cewa wannan aya ɗin, wanda wannan bincike ne, in lokaci ya ba mu za mu zo mu buɗe wannan bincike ɗin, ba wai mu bujiro da shi a cikin binciken wannan gida na Sayyida Zahra ba.
Yeah.
Bincike ne mai zaman kanshi wanda ya kamata a bashi lokaci mai tsawo don a tabbatar da shi.
Ƙwarai. Ahsanta malam.
Amma wannan ya isa kaman dalili don ya zama mai sauraro ko mai kallo ya fahimci cewa matan manzon Allah ba su cikin Ahlul Baiti.
Ahsanta malam. Malam, muna godiya sosai.
Sannan kuma
To, gafarta malam, za mu tafi tambaya na kusan ƙarshe zance, wanda shi ne ma ita da dangane da shi wannan shiri ɗin. To, tambaya ita ce shine ko akwai wata shawara ko nasiha da duk wanda ya saurari wanga barnamijin daga farkon shi, wato tun daga farkon
na'am. Na'am.
kwana kusan 10 da ake gabatar da wannan shiri.
Na'am. Na'am.
Akwai wani jan hankali ko nasiha ko shawara dangane da wanda ya saurari wannan shiri kenan?
Na'am. To kaman muna gode ma Allah da ya ba mu ikon kawowa abu na farko kenan, wato zuwa ƙarshen wannan bincike da muka faro adadin kwanaki kusan 10 muna bincike akan wato wannan gida da kuma waɗanda suke zaune a cikin, suka yi rayuwa a wannan gida, wato Ahlul Baiti, da darajarsu da matsayinsu da daraja na wannan gida na Sayyida Zahra, wanda kuma da yaren Larabci ma al'asaf, wato abin ban haushi ko kuma abin takaici da ƙuna, ya kasance an aikata ma Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam wannan abu a cikin wannan gida ɗin, wanda wannan gida ɗin bai ɓoye mana ba a cikin bahasin da muka yi darajar shi da ƙimar shi da yanda ya kamata a kiyaye mutuncin shi da ƙimar shi, hatta ma ka a yi wasu ayyuka ɗin a cikin gida ɗin.
Abu na farko kenan. Na'am, ahsanta. Na'am. Salamu. Na'am. Abin takaici. Salatu. Inna lillahi. Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am.
Amma sai ya kasance ba su kalli ƙiman wannan mutane ba, Ba a kalli jawabin da manzon Allah ya ta yi ba, ba a kalli darajansu ba, an aiwatar da wannan ayyuka nan.
Ba a kalli wannan ba. Inna lillahi. Ya Allah. Ƙwarai. Ya Allah.
Wanda kuma wannan aiki aiki ne mai munin gaske, amma ba bahasinmu ba ne wannan, ba bincikenmu ba ne.
Inna lillahi.
Mutum ya koma ya ga menene ya faru, dalilin ya sa Sayyida Zahra ta yi shahada har ta koma ga Allah.
Ya Allah. Inna lillahi.
Me ya faru a wannan gida ɗin, wanda wannan gida manzon Allah ya yi ta kaiwa yana komowa tsawon wata 6 kamar yadda wasu ruwayoyin suka ce, yana tsayawa a ƙofar wannan gida ɗin yana karanta wannan aya ɗin, yana bayani waɗannan su ne Ahlul Bait, waɗannan su ne iyalan gidana.
Na'am.
To a nan jan hankalin da zami ko shawara da zami ga mai kallo shine, so da yawa wasu lokuta za ka ga mutane sukan yi magana, an aka ce Ahlul Baiti wasu suna tsammani sun keɓanci 'yan shi'a ne.
To da an ce hakan sai a fahimci cewa to inna lillahi inna ilaihi.
An ce Ahlul Baiti a ce ɗan shi'a ne. Wanda da yawan malamai, akwai malamansu manya-manyan malamansu, daga cikinsu akwai Ibn Hajar al-Asqalani, saboda ya rubuta littafin nan Fada'ilu Fatimata Zahra, sai da aka ce shi ma ɗan shi'a ne.
Na'am. Na'am.
A je a duba tarjaman wannan mai malaman rijal suke cewa dangane da shi.
Inna lillahi. To kenan kaɗan in ka bayyana abu soyayya ka da iyalai.
Da ma wasu soyayyanka kawai da kuma wani bayani da za ka zo a littafinka kana bayanin falala da daraja na Ahlul Bait, za a ce ɗan shi'a ne.
Eh.
Malamai da yawa an kashe su saboda wannan.
Inna lillahi. Ya Allah.
Malamai da yawa an kori littattafansu a fagen ilimi saboda wannan.
Inna lillahi. Ya Allah.
Malamai da yawa an jefe su a cikin littattafan tarjama na malaman jarhu wa ta'dil, an jefe su da shi an ci saboda kawai son Ahlul Baiti.
Inna lillahi. Ya Allah. Duk da Ƙur'ani ya ce a so su.
Duk da Alƙur'ani ya ce a so su.
Inna lillahi. Yanzu sai bil'akasi ake yi kenan.
Aya ce ma mai zaman kanta wanda take cewa
Inna lillahi. Ƙwarai. Qul la as'alukum alaihi ajran illa fil qurba.
banne qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Allah.
Abinda ladar da manzon Allah kawai ya nema daga wajen musulmai na wannan aikin da ya kwashe na shekaru shine su so iyalan gidan annabi.
Inna lillahi. Eh. Inna lillahi.
To wani zai ce ai muna son su, ba wanda ke kiyayya da su.
Inna lillahi.
To da baki, to amma me?
Ga baki. Amma a aikace bil'akas.
Ahsantum, magana ba ta wadatarwa.
Inna lillahi.
Yau ne in zo in ce in same ka misali malam, in ce ina son ka, ina matuƙar ƙaunarka da sauransu.
Ya Allah.
Amma lokaci guda 'ya'yanka ba na son su, waɗanda da bakinsu ka kira ka ce son su son ka ne, ƙin su ƙin ka ne.
Ya Allah. Ya Allah. Inna lillahi.
Sannan ka ce cutar da su cutar da kai ne.
Ƙwarai. Ƙwarai. Wani ma'auni ne kenan manzo ya bari
Kaga malam, ma'anar soyayya ba ta ma'auni ne ya bari.
ko da ba shi nan ga hanyar yadda za a gane cewa son da gaske ne ko ya Allah.
Ana son annabi ko ba a son shi, ma'auni ne ya ba mu har zuwa ƙarshen alƙiyama. Sannan wani zai cewa i muna son su, muna ƙaunar su, muna son su, to amma me, shin aikinka ya yi daidai da waɗannan so ɗin da kake faɗi?
To so ɗin da kace. Inna lillahi.
Da gaske wani lokacin mukan iya mu yi magana, amma me, a aikace ba haka ba ne ba.
Na'am malam. Malam ana cewa minti 2 ya saura. Na san insha Allah.
Mun kai ƙarshen bahasin ko dai mu je?
Da alama.
To wannan dangane da wannan kenan. Don haka yana buƙatan wato mutum ya zama yana aiki ba iya magana ba.
Na'am. To.
Kar ya wadatu da cewa muna son Ahlul Bait.
Na'am.
Abu na biyu shine duk wannan bincike ɗin da muka bujiro ba mu ce dole ka karɓa ba.
To.
Bincike muka kira shi.
Na'am.
Amma me yanzu kuma wazifa ta saura a kanka. Kai za ka tashi ka je ka bincika ka ga shin dalilan nan ko waɗannan maganganun da muka faɗi akwai su ko ba su.
To.
Sun tabbata haka ne ko ba haka ba ne.
Allahu.
Na ɗaya kenan. Bayan mutum ya yi bincike yana buƙatan wato ya samu lokacin da yake bincike ya zama ya buɗe ƙirjin shi, zai iya karɓan gaskiya.
Na'am. To. Kamar ya kenan.
Ba wai ya zama ina na riga na kulle ƙofar karɓa ba. Da haka zai zama ina bincike ina wahalar da kaina ne.
To na'am.
Kai ba ma haka ba, ina kai kaina halaka ne. Saboda in na game abin da ya saba ma abin da na tsaya a kan shi da wato haƙiƙa kamar yadda kuka faɗi, in na ga gaskiya na kuma guje ta, zai zama har gwara da baka saurare mu ba, har gwara da baka je ka yi bincike ɗin ba.
Inna lillahi. Haƙiƙa eh. Eh. La hawla wala Ƙwarai akwai haɗari.
Kuma rashin binciken bai fitar da kai daga A ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mana waqifuhum innahum mas'ulun, ku dakatar da su, su abin tambaya ne, za mu tambaye su tun daga farko har ƙarshe. Wannan shine dangane da jan hankalin da za mu yi. Sannan akwai wata aya da zan so in karanta da manzan Allah subhanahu wa ta'ala yake zargin mutane waɗanda suke cewa mun riski iyayenmu suna akan kaza. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Wata aya kuma yake cewa muqtadun, wato mu mun kasance mun riski iyayenmu akan wani addini ko kuma wata matafiya ko wani abu da suke riko da shi, sannan mu ma za mu ci gaba da tafiya akan abin da suke tafi akan shi. Hukuncin su daban, hukuncin mu daban. Hukuncin gaskiyar da ta isa gare mu ko dalilai da suka isa gare mu, da su Allah zai hukunta mu a ranar alkiyama, ba wai da abin da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da sauransu suka fahimta ba. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu daga cikin waɗanda wato a'imma za su yi farin ciki da ayyukanmu, kuma ya kasance kamar yadda muka karanta a wannan hadisi ɗin, mu zamo daga cikin waɗanda ranar alkiyama idan manzon Allah ya wuce tare da ɗiyar shi ta biyo baya, to mu zamo cikin waɗannan mabiya na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam wanda za mu zo mu wuce tare da su.
Ilahi amin ya Malam, za mu ce muna godiya sosai dangane da waɗannan bahasosi da kuma bayanai da ake ta gabatar mana. Muna godiya sosai, za mu je hutu. To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To masu kallo, muna fatan kuna kusa domin insha Allah mu ci gaba da wannan bahasi da malam yake ta gabatar mana. Muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya, Allah ta'ala ya mana tawfiki a dukkan abubuwan da muka sa gaba baki ɗaya. To akar makalla, mun dawo zuwa gare ku.
Sannan kuma
To gafarta malam, dangane da waccan tambaya da muka yi kuma gashi lokaci bai ba da ba yadda za mu samu a yi bayani sosai. Ban san ba insha Allah wannan karan za a samu dama sai ya zama an yi mana bayani sosai, musamman wanda ya saurari shi wannan shiri tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Wato ko akwai wata shawara ko nasiha ko jan hankali da ya kamata a ce kun yi kenan insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To dangane da wannan bincike da suka gabata tun daga farko kusan zame-zame guda 10 da suka gabata har zuwa yau, mun yi magana ne akan gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam da Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda muka yi bayanin darajar shi da matsayin shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma yadda ya kamata su musulmai su kalli wannan gida. Kai ba ma mu wadatu da wannan ba, har muka yi bincike da bayani a cikin bahasin dangane da daraja da falala na mazauna wannan gida ɗin, da irin kulawa da martabawa da manzon Allah ya masu, wanda kuma wannan gida ɗin in muka kalli darajar shi da ƙimar shi da irin ayyukan da manzon Allah ya riƙa yi na kaiwa da komowa, musamman a ruwayoyin nan da muka faɗi lokacin da wannan aya ɗin ta sauka, ayatu tathhir, wannan ayyuka da manzon Allah ya yi na zuwa gidan Sayyida Zahra da Imam Ali na tsawon wata 7 ko 6 ko dai wasu kwanaki, kamar yadda malaman tafsirin 'yan uwanmu mabiya makaranta Ahlus Sunna suka yi bayani. Ya yi ta zuwa yana tsayawa yana cewa waɗannan su ne iyalan gidana. To wannan aikin nashi kawai na tashi ya taka tun daga gidan shi ya kai wannan ƙofar gida ɗin ya tsaya ya yi kira ya ce waɗannan su ne iyalan gidana, wannan ya isa mu gane irin daraja da matsayi na wannan gida ɗin, wanda Manzon tsira gaba ɗaya ne zai tashi ya je har wannan gida ɗin. Da kuma irin girmamawan da ya riƙa yi ma Sayyida Zahra na in ta zo ya tashi ya sumbaci hannunta ya zaunar da ita a gurin da yake har zuwa ƙarshe.
Allah. Ƙwarai. Ƙwarai. Allah.
To amma ma'al asaf, wato abin da ke da ƙona zuciya, duka waɗannan ayyuka ɗin da manzon Allah ya yi, da har aya ma ta zo a kan me ya kamata musulmai muminai wato su yi su girmama dangane da waɗannan mutane ɗin ko waɗannan bayan Allah ɗin da wannan gida ɗin, har aya take cewa qul la as'alukum alaihi ajara illa al-mawaddata fil qurba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato manzon Allah yake ce ma musulmai, ban nemi wata lada ko wani abu na sakamakon wannan aikin da ne ba, na wannan wahayi da aka yi ta saukan man da wannan tabligi da ne, wanda hatta sai da ta kai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah yake karanta wannan aya ɗin yake cewa umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma musulmai bayan wannan shekaru ɗin masu yawa da aka kwashe ana yin yana tabligi da irin cutarwar da aka yi mashi da kuma wannan aiki da ya yi na isar da saƙon Allah da fitar da muminai da musulmai daga wancan ƙangi ɗin na jahiliya ɗin zuwa ga hasken musulunci, wanda babu wata kyauta da mutum zai maka irin ya fitar da kai daga ɓata zuwa ga shari'a.
Na'am. Na'am. Wato umarni kenan daga Allah ke. Na'am. Ahsant. Allahu akbar. Na'am. Da irin cutarwar da aka yi tun daga farkon kira ɗin. Allah. Na'am. Ya Allah. Allahu akbar. Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai. Allah.
A wannan aya ɗin manzon Allah ya karanta take cewa qul la as'alukum alaihi ajara, wato ban nemi, Allah yake cewa ka ce ma su waɗannan musulmai ɗin ba ka nemi wata lada daga gare su ba illa mawaddata fil qurba, face sai dai wato soyayya, su nuna soyayya ga iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah. Na'am. Fil qurb. Ahsan. Allah. Na'am.
To amma a wannan gida ne wannan abin duk suka faru.
Ya Allah.
Musulmai ba su kalli dukkan waɗannan aiki ba da daraja da kima da bayanan da manzon Allah ya dangane da mazauna wannan gida ɗin da wannan gida ɗin. Kai hatta ko don hurma da kima na wannan gidan bai kamata a ce wannan abin ya auku a cikin wannan gidan ba.
Eh. Allah. Da abin zama yana da gida, yana da kwarjini, yana da ƙima.
Yana da kwarjini, ko tsayawan manzon Allah in suka zo suka kalli tsayawan shi a bakin wannan ƙofar ya isa su ƙyale su ja baya daga wannan aikin da suka yi shiri.
Allah. Sosai. Kowa ya ja baki. Ya
Amma haka suka aikata abin da mutum in ya koma cikin littattafai zai karanta, zai wannan ba binciken mu ba ne ba, bincike ne da yake zama mai zaman kanshi.
Na'am. Ya zama kansa. Na'am.
A yi bincike akan wannan abin da ya faru. Almuhim, wani zai iya ce mana to ai muna son iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To soyayya ba ta wadatarwa face sai an gwama ta da me? Da aiki.
Da aiki. Na'am malam.
Kamar misali ne yanzu in zo in ce ina son ka, ina ƙaunar ka, amma a lokacin guda kuma bana ina faɗa ko ina yaƙa 'ya'yanka.
Akwai wasu abubuwa da ake gani cewa eh son na gaskiya ne ko koke.
Wanda ahsantum aikinka yana zama saɓanin abin da kake faɗi.
Na'am. Eh. Ya Allah.
Wanda bayan da za a yi, musamman da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance ya yi ta bayanin aso Sayyida Zahra, ya yi ta ƙara bayani har ita kai gama, kamar yadda muka yi nuni a cikin bincikenmu, ita ce ƙarshen wadda yake gani inda zai yi tafiya, kuma ita ce farkon wacce yake gani idan ya dawo.
Ƙwarai. Idan ya dawo.
Wannan kuma a cikin littattafan Ahlus Sunna ne muka ciro wannan ruwaya ɗin.
Allah. Akaramakallah, a nan za mu ce wasu ta'assubanci ne ke ɗaukar su sai su yi ƙoƙarin misali in ana karanta irin waɗannan hadisoshi, wannan abu da ya faru misali dangane da ita Sayyida Zahra, sai ta ganin cewa to sahabbai ya za su yi irin wannan abu, alhali gashi misali irin yadda misali tsakanin sahabbai da iyalan gidan Manzon Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani matsala. Wato kamar suna ganin kamar 'yan Shi'a ne suke so su shigo su nuna cewa akwai abubuwa saɓani tsakanin su.
Wannan wallahi malam, wani lokacin wannan maganganun da ake yi wasu sun ga gaskiya ne sun take, wasu kuma tsakani ga Allah ba su kai zuwa ga wannan abubuwan ba, bincike bai kai su zuwa ga wannan ba.
Me ke sa irin wannan abu? To. Na'am. Allah, eh.
Wasu kuma sun ji Amma ba su yi bincike sun gane da gaske wannan abin ya faru ba ko bai faru ba, ba su yi ba. Kuma wanda wannan abin da ya faru na da ya sanadiyan komawan ɗiyar manzon Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala, hatta wannan abin da ya faru da wasu abubuwa da suka auku kafin ma wanda su suka zama sanadiyar wannan, wanda daga ciki akwai batun gadon Sayyida Zahra da sauransu. A wannan lokacin akwai sahabban da suka tsaya su tunatar da su.
Allah, eh.
Suka tsaya tsayin daka suka tunasar da su, kar ku manta mai manzon Allah ya riga faɗi dangane da Sayyida Zahra da iyalan gidan shi. Wanda kuma Sahabban ne kuma kai ba ma haka ba, a cikin littattafan Ahlus Sunna akwai wannan bayanin a cikin Sahihul Bukhari, akwai shi a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, wanda daga cikin wanda ya tsaya ya tunasar da su akwai Ummu Salama.
duk sahabban ne kuma. Na'am. Allah.
Ta tunasar da su waye Sayyida, wace ce Sayyida Zahra, su wane ne Ahlul Baiti. Har sai da ta kai ga sakamakon wannan abin da ta yi an hana ta wato dukiyan da ake ba dawa daga Baitul Mali na tsawon shekara ɗaya.
Inna lillahi. To abin nan ne kenan, intiƙami ne kenan za.
Saboda ta tashi ta faɗi gaskiya, ta tunasar da waɗannan sahabbai ɗin da suka yi wannan aikin ga Sayyida Zahra cewa ga ita wace ce fa, kakku manta, in kun manta ina tunatar da ku wane ne. Duk da ta yi wannan tunanin bai hana su je gidanta su aiwatar da wannan abin da suka aiwatar ba. Hujja gaba ɗaya ta tabbata a kansu. Almuhim, wani zai iya cewa muna son Ahlul Baiti, muna ƙaunar su, to he ka yi aiki malam, sai aikin ka ya bayyana shin abin da ka ke faɗi haka ne ko ba haka ba. Sannan ɗabi'unka sun dace da waɗanda suke bin Ahlul Baiti ko kuwa. Wannan kaman abu na ɗaya kenan da ya kamata wato mu yi ishara ko mu yi nuni, mu yi faɗakarwa ga masu kallon. Abu na biyu shine gidan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam gida ne da ba ka iya rubuta tarihin musulunci. Ba ma tarihin musulunci kawai ba, tarihin al'ummun da suka shuɗe, masu binciken musulunci ne ko masu binciken tarihi ne, ba su iya yiwuwa sai sun bi ta wannan gida ɗin.
Allah, na'am, su haka su wuce salin alim.
Ba zai yiwu In aka zo wannan gidan sai an tsaya an yi magana.
ba tare da an haska wajen ba. Ya Allah.
Musamman in aka kalli irin mutanen da wannan gidan ya samar, in aka kalli irin gudunmawar da wannan gidan ya ba ɗan adamtaka, ba ma musulunci ba.
Allah, bi sura kulli ke.
Da yanayi na gama gari a mutuntaka ma ita da kanta.
Allah.
Ba a iya wuce wannan gidan ba a yi bayanin jarunta ba, ba a yi bayanin tausayi ba, ba a yi bayanin soyayya ba. Ba a iya wuce wannan gidan.
Ya Allah.
Da haka nake kiran ga masu kallo akan ya kamata musamman ma'aurata su ɗauki wannan gidan su sanya shi a matsayin darasi. Kai ba ma haka ba, wannan gidan makaranta ce mai zaman kanta da ya kamata ta zama ga dukkanin wasu ma'aurata, musulmai ne ko ba musulmai ba ne ba. Duba ga yanda suka rayu a wani yanayi na rashi da babu, sannan kuma ga matsayinta a wajen Manzon Allah, ga matsayin Imam Ali ga wajen Manzon Allah, ga gudunmawar da Manzon Allah ya ba wannan musulunci har ya tsayu da takobi ya yaƙi, amma ba suka kawar da kai daga dukiyan Baitulmal. Kuma hakan bai hana su tarbiyyantar da 'ya'yansu ba, hakan bai hana su tsayu da ibada ba, hakan bai hana su ba addinin musulunci gudunmawa ba. Kuma ya ishe mu su ne lamba ɗaya na waɗanda suka tsaya wajen faɗa da zalunci da azzalumai, tun daga kan Imam Ali zuwa kan Sayyida Zahra, zuwa kan Imam Hassan, zuwa kan Imam Husaini da sauran dukkanin a'imman da suka zo bayanta. Da haka wannan darasi ne ko makaranta ce mai zaman kanta da iyalai masu aure da ma waɗanda ba su aure ba su zauna su karanci ya wannan gidan ya rayu har ya kai ga wannan tarihi ɗin, ya kai zuwa ga wannan daraja ɗin, wanda shi zai bari ya zama mujtama'anmu ko al'ummanmu ta gyaru, ta samu ci gaba. Abu na biyu kenan. Sai dangane da wannan bahasi da muka bujiro da shi, abin da zan ja kunne ko kuma in ba da shawara ga mai kallo, zai iya yiwuwa mai kallo ya ce da bai taɓa jin wannan dangane da Abin da ya faru ba da Sayyida Zahra. Duk da ba mai bincike a kan shi ba mai tsawo dangane da haƙiƙanin abin da ya faru.
Eh. To kuma wanda ba su je ba ko kuma sun saba da maganan da ke cewa kaffa amma shajara baina.
Wasu suna nan ba su je makaranta ba ne malam.
To na'am malam.
Wasu kuma sun je makaranta amma iliminsu bai kai gurin ba.
Kuma suna To.
Wasu kuma suna da ilimin, suna binciken, amma har yau bincikensu bai kai gurin ba. Wasu kuma sun gani amma
Na'am.
sun yi Ban san in ce, ban san in faɗi manufarsu ko na wayayensu ko abin da suka ƙullace da shi a cikin zuciya.
Sun yi gum. Eh.
Almuhim, wannan bincike da muka bijiro da shi yana buƙatar mutum ya kalle shi ko ya saurare shi da idanu na basira.
Na'am.
Sannan kuma mu ba mu ce ka yadda da duk abin da muka ce 100% ba, shi yasa muka kira shi da bincike. Kai ma za ka iya. Kai ma tashi ka yi bincike ka gano me muke faɗi. Shin abin da muke faɗi akwai shi koko? Musamman ma da ya zama mun ƙoƙarin mun tsaya dukkan wani harafi ko kalma da za mu faɗe shi muna ciro shi a cikin littattafan 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna.
Ƙwarai.
Babu tun daga farin binciken nan kawowa waɗannan kwanaki ɗin ba mu amfani da littafi guda ɗaya ko takarda ɗaya na littafin makaranta Ahlul Bait ba.
Na'am.
Tun daga kan tafsirai, littattafan ruwaya da sauransu har zuwa ƙarshe.
Ƙwarai.
Wannan kenan farko yana buƙatar mutum ya tashi ya yi bincike da kanshi, ya tashi ya yi bincike. Ko kuma wani lokacin ba a dogara da me wane ya ce ko me wane ya ce. Kana buƙatan da kanka ka tashi ka koma ka ga shin masadar ɗin nan da muke faɗi haka ne ko ba haka ba ne, akwai waɗannan abubuwan ko ba haka ba ne, akwai wani abu ƙari akan abin da ma muka faɗi ko babu. Ɗabi'an bincike kenan.
Eh, sosai.
Kana tafiya abubuwan da za ka haɗu da su ma suna da matuƙar yawa.
Sosai. Tunda ba duka ba ne da
Ba duka muka faɗi ba, nuni kawai muka riƙa yi muna wucewa.
Wannan.
Wata magana ma sai dai mu faɗe ta, ba mu da damar mu tsaya mu buɗe littafi mu karanta.
Sosai. Haka yake.
Na ɗaya kenan. Abu sannan abu a cikin wajen a yayin bincike ɗin muna buƙatar duk sanda za mu yi bincike ya zama ƙirjinmu a buɗe yake. Wato ba mu ɗauki matsaya ba akan wannan mas'ala ɗin da muke son mu tattauna ko mu yi bincike a kanta. In ya zama mun ɗauki matsaya tun kan mu fara, zai zama muna aikin baban giwa kenan.
Eh. Eh, sosai.
Kana dashe kana sarewa.
Kamar kana faranta ra'ayinka kenan.
Wato dama da natijar kake ne.
Na'am.
Kana son ka tabbatar da kamar yadda kuka ce ra'ayin da kake ɗauke da shi.
Ya ba. Eh.
Ba haka ba ne. Sai ka buɗe wato ƙirjinka ka ji cewa to yanzu fa binciken nan da na fara zan iya kaiwa ga abin da fa ya saɓa ma abin da nake a kan shi.
Allahu akbar. Eh.
To in na kai me kuma ya kamata in yi? In na kai a wannan abun to ya kamata me in ɗaga. In dai ya tabbata wannan dalilan masu ƙarfi ne kuma za su iya tabbatar da abin da nake, to wancan abin in gane da na samu kuskuren fahimta ne. Yanzu ga abin da ya kamata in riƙe da shi.
Na'am.
Kuma a nan ba wai muna kiran mutane mu ce su zo su yi shi'anci ba ne. A'a, aƙalla akan wannan matsalan da muke magana mutum ya yi bincike, in ta tabbata mashi shi kenan ya rage aiki gare shi.
To.
In bata tabbata mashi ba, mu dai mun nuna mashi abin da yake a cikin littattafansu da sauransu.
Na'am.
Sannan abu na gaba shine a lokacin da mutum yake bincike yana buƙatan ya sanya hankalin shi da ƙwaƙwalwar shi da fahimtar shi akan wannan abin.
To. To.
Kada ya riƙa sa ma kanshi wasu waiguka me
Wato ba da ƙwaƙwalwar wani ba zai yi binciken kenan.
ba da ƙwaƙwalwar wani ba ko ra'ayin wani.
Na'am.
Da yawa za ka samu wasu masu bincike ɗin, hatta manyan masu bincike da tahqiqi, za ka ga suna tahqiqin littattafai da bincike, amma me suna yi?
Eh.
Suna kallon me malamansu suka ce.
To. Na'am.
Eh, ba za mu iya kuɓuta daga maganganun malamai ba da abin da suka faɗi da su muke ƙara haɗawa.
Eh, na'am.
To amma me ya zama wani zai iya cewa to kai wane ne da za ka iya binciko ka gano abin da malamai su a da ba su gano ba kai yau ka gano?
Malam wane bai gane.
Ba haka ba ne ba. Iya ilimin da ya kai zuwa gare shi kenan. Musamman a wancan lokacin kafin ya samu littafi kilan sai ya keta kilomitoci ƙasashe ma kan ya kai zuwa ga wannan littafin da yake bincike.
Eh. Sosai. Ƙwarai.
Amma yau Muna zaune a ɗakinmu, a kan gadonmu, a kan shimfiɗarmu.
Abubuwa sun yi sauƙi wajen.
Abubuwa sun sauƙaƙa. Duk abin da littafin da kake son ka buɗe za ka gan shi a cikin intanet.
Ƙwarai. Wayarka. Ƙwarai.
Da haka da kanka za ka iya yi. Ƙilan wancan malamin yana da uzuri a wajen Allah. Akwai bai kai ga wannan abun ba.
Bai kai ga abun ba.
Hanyoyin da zai kai zuwa gare su ba su ishe shi ba.
Allahu Akbar.
Wasu lokutan kuma kamar yadda kuka bincike me ke kawo wannan, wani lokacin kuma za ka ga tsakani ga Allah mutum ya kai zuwa ga wannan wata natija a kowace matsala ce, wadda natijan tana faɗin akasin abin da ya ɗora a kan shi a da.
To. Na'am.
To amma me sai ya waiga abin da ke gefen shi da abin da ke in ma ta fuskacin mabiya, in ma ta fuskacin sarakuna, kamar yadda tarihin malamai ne.
Daga to.
Wasu malaman sukan tsaya ma su ba don su ba wasu hukumomi kariya,
Hukumomi. Dole sai shiru.
sai sun ajiye hukuncin shari'a, sai sun ajiye ra'ayin da suke kan shi, sai sun ƙago hadisai ko sun ƙago maganganu sun ɗora.
Ya Allah. Ya Allah.
Irin wannan abin su ma suna sawa a cikin bincike ya zama mutum ya ga abin da ƙilan yake saɓanin wanda ya sani ko wanda ya yi riƙo da shi, amma ya kasa karɓa.
Ya taso a kai. Na'am.
A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake mana bayani akan waɗanda za su zo su, wato bayan manzon Allah ya kawo bayani na shari'ar musulunci, na addinin musulunci, sai su ce su ba za su musulunta ba. Bayan kuma duk dalilai sun tabbata a gare su, sai su riƙa yin jayayya.
Na'am.
Har su riƙa cewa akwai aya da take cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun.
Na'am. Na'am. La afarihim.
Wata kuma ayan tana cewa muhtadun.
To. To na'am. Ba su iya hita da yake.
Wato ba sa yadda, suna cewa mu mun taso mun riski iyayenmu sun kasance suna bin wani addini ko wani abu, to mu ma akan matafiyarsu za mu ci gaba da tafiya.
Na'am. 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 To.
To a nan nake cewa ya kamata mutum ya tsaya, wato kai addinin na ga wane yana yi ko na ji malam wane yana faɗi, ni menene zan iya yi wajen in fidda kaina?
To. Na'am.
A nan muke cewa Allah ya ganar da mu, ya sa mu gane, kuma ya ba mu ikon duk inda gaskiya take mu riƙe ta, ko da kuwa a wane yanayi za mu kasance mu ci gaba da tafiya har mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kuwa wannan ranar tana nan za ta zo, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mana waqifuhum innahum mas'ulun. Ku dakatar da su a lokacin da ake hawa siraɗi ana tafiya.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Haƙiƙa a wannan rana yau su abin tambaya ne, sai mun tambaye su me suka aikata, me suka gani, sun yi riƙo da shi.
Inna
Domin abin da ka gani shine hujja a kanka, kuma shine hujja a wurinka wadda za ka ba Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alƙiyama. Wannan kenan.
lillahi. To malam, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ta'ala ya kai malam gida lafiya.
Insha Allah. Allah ya amin, amin. Muna godiya malam.
Allah ta'ala kuma ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sannan amin, amin. Sannan kuma.
Muna godiya sosai insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fatan Allah ta'ala ya samu daga cikin waɗanda suke sauraron magana kuma su bi wadda take mafi kyau. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki da dukkan ayyuka na alkhairi baki ɗaya. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.